Muzaharar wadda aka soma ta da misalin ƙarfe 9 da 'yan mintoci na safiyar wannan rana, kuma ta faro ne daga harabar Fodiya da ke unguwar Shagari, inda ta haura kan babbar titin Railway, daga nan ta biyo shataletalen ma'aikatar ilimi da ke fadar jiha, daga nan kuma aka koma da ita titin Winti, daga nan ta biya ƙofar Winti, sannan ta gangaro titin Bakin Kura, daga nan kuma ta koma ƙofar Ran, inda ta zo aka kitse muzaharar a masallacin Juma'a ta Ajiya Bauchi. A lokacin muzaharar an riƙa ɗaga tutan al'ummar Falastinu tare da ɗaga hotunan marigayi Ayatollah Imam Khomeini da Ali Khamenei tare da Sayyid Zakzaky Hafizahullah. Inda ana tafe ana tsinuwa ga al'ummar ƙasar Isra'ila da kuma nuna tausayawa wa al'ummar Falastinawa. Masu muzaharar sun tuni ga irin ta'addancin da aka yi a lokacin gwamnatin Jonathan shekaru 9 da suka gabata, inda aka kashe 'yan uwa sama da 34 a irin wannan rana, ciki har da 'ya'yan Sayyid Zakzaky guda uku. Sheikh Ahmad Yusuf Yashi, wakilin 'yan uwa na yankin Bauchi, shi ya jagoranci muzaharar tare da gabatar da jawabin rufewa a lokacin kammala ita wannan jerin gwano, inda shehin malamin ya yi kira ga al'ummar musulmi da zama cikin sahun gaba wurin tausayawa al'ummar Falastinu ganin halin da ke ciki na gallazawa babu dare ba rana, musamman a wayannan 'yan kwanaki da suka matsa kaimi wa al'ummar Falastinawa. Sannan malamin ya yi kira ga gwamnatin Najeriya da ta gaggauta sakarwa sai Zakzaky fasfo ɗin shi domin ya fita zuwa neman magani inda ya kamata.
Kusan abin da suka yi yana neman ma ya ɗara wato wanda suke shekaru ba illa iyaka ba dai mai da musu martani na yaƙi na da zaɓi wala alama na ana fafatawa kamar abin da aka yi a 2014 da kuma kafin su haka. Wannan abin da muka so kullum mu ja hankalin al'umma ba nan shi ne cewa al'amarin Falastinu gaskiyar magana ba na Falastina ba ne fa kawai. Na duka musulmin duniya ne da kuma duk wani wanda yake mai rauni na doron ƙasa. Domin da Isra'ila za ta yi nasarar kawar da Falastina inda suke yanzu, to za ta mamaye dukkan Gabas ta Tsakiya. Wannan ƙasashe irin su Lebanon.
Shi dai wannan gangami wato jerin gwano ya samu halartar dubban 'yan uwa daga yankuna inda suka halarci wannan gangami, kuma an fara shi lafiya an kammala lafiya. Ƙarshen rahoton kenan, Lawal Ke Madaki, Almizan TV daga Bauchi, tarayyar Najeriya.